Hamra kashi na 22. Duk mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 21 mun tsaya ne a inda Hamra da su Kudrat suka tafi mall domin yin shopping na tafiya Jordan. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ciro kayan cikin cart ɗinta ta yi, ta zuba a na Kudura, tana kallon trolleys da ta zuba masu kyau da su brown color, ta fara tura musu. Kayan da Kudura ta jida kam wane mutum. Hango amma da suka yi ya sa su ƙarasawa gare ta. Suka tura masu packaging kaya aka fara haɗawa. Kudura ce ta ƙarasa da waya tana miƙawa amma da earphone ɗaya. Sawa amma ta yi a kunne tana kallon fuskan favorite ɗanta, murmushi ta yi suka fara gaisawa. Take tambaye shi yadda ya sauka da aiki. Har aka gama haɗa musu suna waya. ATM amma ta ba da, suka bata POS ta saka PIN, suka zare kuɗin su tare da ɗaukar musu kayan suka fice zuwa motansu. Boot Hamra ta buɗe suka saka a ciki, ta yi wa yaran alheri suka faɗa mota. A nan layin su ɗin suka tsaya wani shagon waya ta zaɓar ma amma Ƙudurar ta zaɓi tata, suka yi rijistarin SIM. Ana gab da Magrib suka isa wurin telanta, suka bashi atamfofi da laces ɗin, ya yi musu bill, suka bashi advance, suka wuce gida. Ana kiran magriba suna shiga a gajiye. Hamra ta so tsayawa ta musu takeaway saboda ba ta tunanin za ta iya yin girki, amma nauyin amma ya hana ta. Allah ya taimake ta, tana ɗaura ido a kan dining ta ga coolers farare manya masu kyau sosai a jere kusan huɗu. Direct ta je ta buɗe. Ganin abinci yasa ta sauke ajiyan zuciya. Ta san aikin Haisam ne, sa waye aka yi. Murmushi ta a fili ta ce, "Thanks hubby." Ta taka ta shige room ɗinta, sai da ta yi wanka tukun ta yi sallah a gaggauce saboda lokacin shi da ke tafiya. Sai bayan isha tukun ta fito, ta tattari coolers ɗin ta yi ƙasa da su a dining na ƙasa, ta shirya musu komai da za su buƙata. Bayan sun gama ci, kowa ya tafi ya kwanta. Yau ba hira saboda duk a gajiye suke. Sun raba dare da Haisam suna waya kan suka kwanta. Washe gari bayan sun gama abincin rana da Kudura ta musu sallama ta tafi gidansu. Cikin farin ciki iyayenta suka karɓe ta. Bayan sun gama gaisawa, ta ja su waje ta nuna musu motar ta. Securities da suka zo da ita a motarsu daban suna tsaitsaye. Sallaman su ta yi akan in ta tashi tafiya she will call them. Sosai su Dad suka yi mata murna suka koma falo. Nan ta nuna musu takardun companies ɗin da Haisam ya bata. Ta kuma roƙi mahaifinta da ya karɓa, ta bashi kyauta. Yana girgiza kai ya ce, "A'a mamana, ba zan karɓa ba, na nan Abuja ma kaɗai ya ishe ni, ba zan iya yawace yawace ba. Ki kula da kayanki da kanki tunda field ɗinki ne. Na gode sosai, Allah ya miki albarka." A hankali ta ce, "Amin, but." Dad ya yi saurin cewa, "No, princess." Kallon mom ta yi, mom ta girgiza kai alamun ba za ta saka baki ba. Kallon Dad dai ta ce, "Dad, gaskiya I want to be a complete housewife. Ba zan iya handling companies ɗin nan ba. And Haisam bai so, I know. Ya bani ne kawai with no intention na bari na yi aiki." Mom ta ce, "To yanzu ya za a yi? Shawarar nan ya kamata da mijinki zaki yi, but ni a gani na ki bar companies ɗin a hannun shi. I'm very sure zai kula da su kamar yadda yake kula da su suna hannun shi ne dama. Ke sai ki dinga samun profit ɗinki daga gida." Murmushi ta sake tana cewa, "Thanks Dad, you are the best." Yinin ta cir da iyayenta, sai bayan magriba ta kira securities ɗinta suka zo da manyan basket na abinci ta fita, wanda tana isowa ta ba wa maids ɗinsu umarnin giggirkawa. Har mota suka raka ta, da kanta ta ja motarta, securities ɗin na binta a baya. Tana isa gida ana isha. A falon ƙasa ta aje basket ɗinta, ta leƙa ɗakin su mamma ta samu suna sallah. Fitowa ta yi ta haura ta watsa ruwa shaf shaf ta fito ta yi sallar isha, ta shirya cikin guntun gown fari wanda ya kai mata ƙwaurinta mai kauri, ta sa hula a kanta ta fito. Kicin ta shiga ta ɗibi plate da spoons da cups ta sa a kan tire, ta nufi fridge ta ɗiban musu drink da ruwa, duk da akwai a ƙasan amma gwara ta ɗiba daga nan. Ƙasa ta gangara tana dafa kai. Kwanan nan ta rasa wani irin ciwo kai da ke tsananin yi mata, kwana take da shi kuma bata faɗa ma Haisam ba. A falo ta samu su amma suka mata sannu da dawowa, inda suke tambayar ta lafiyan su mom. Ta ce suna gaida su. Bismillah ta musu zuwa dining. Kudura ta yi serving ɗinsu duka suka ci a nan falon suka zauna dan ɗan taɓa hira tukun suka watse. Yau bata wani jima tana waya da hubbinta ba, ta ce mishi ta gaji sai da safe. Suka yi sallama ya kashi. Tsaye yake a falo part ɗin Sagir da ke gidan baffan shi a nan cikin Yola. Sanye yake da ƙananan kaya, jeans da red polo shirt. Hannun shi da ke sanye da Rolex ɗaure kan tibin, ɗayan hannun kuma a kwankwason shi. Kallon Sagir yake yi da yake ta rawa a tsakiyar falon.
Fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ce, "Are you dancing?" Jiyowa Sagir ya yi yana kallon shi, a lokaci ɗaya kuma yana ci gaba da rawan shi ya ce, "I have no idea of what I'm doing. Did you see me dancing?" Ya ƙarasa da sigar tambaya. Karkar kai Haisam ya yi tare da ɗage gira ya ce, "Yeah, I saw you dancing." A tare suka yi dariya. Cike da farin ciki da mamaki Sagir ke kallon Haisam. Ya manta when last ya ga dariyar Haisam, ba zai iya tunawa ba. Ko da Haisam ya fara fara'a, bai taɓa ganin shi yana dariya haka ba sai yau, sai dai murmushi. Shi kuwa Haisam mamakin Sagir yake yi. Wani irin amini ne shi, lallai gaskiya shi ɗin mai wuyar samu ne a wannan duniyar. Wani irin yadda Sagir yayi da shi haka? Daga ya ce mishi ya mishi mata, tun kan ya ƙarasa Sagir ya tashi ya kama rawa, bai san wace iri ba ce fa, mummuna ce ko kyakkyawa ce, gurguwa ce ko makauniya, duk bai sani ba, kuma da alamu tsakanin shi da Allah ya yi accepting. Bai gama tunanin da yake yi ba, ya ji Sagir ya ja hannun shi zuwa kan kushin ya zaunar da shi, tare da zama gefen shi ya ce, "Ina jin ka, yaushe zan tura?" Haisam ya ce, "Da gaske nake yi fa, Sagir." Taɓa baki Sagir ya yi tare da cewa, "Dama cewa na yi wasa kake yi? Haisam, na san ka, na san yadda kake so na, ba za ka taɓa zaɓa min abin da zan yi kuka da shi ba. Duk wacce ka zaɓa min, na san kyan ɗabi'u da halinta ne yasa kaga cewa ta cancanci ta zama tawa. By the way, bari na kira Anti Aimana, babbar yaye su kenan, na sanar da ita, ta fi kowa matsa min akan aure. Tukunna ma wani gari amaryar tawa take?" Lumshe ido Haisam yayi yana hamdala a zuciyar shi, tabbas Kudura ba za ta yi da na sanin yadda da zaɓin shi ba, saboda ya san Sagir mai rufa mata asiri ne duniya da lahira. Dukan da Sagir ya mishi a shinya ne ya sa shi buɗe ido yana ɓata fuska ya ce, "Wani irin mugunta ne wannan kuma?" Sagir ya ce, "Ba a sani ba, ya za a yi kamar na min hauka ina ta magana ka min shiru? Sorry, Illo." Juya kai Sagir yayi yana kallon Haisam ya ce, Haisam na murmushi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Illo, Kudura ce matar da na baka." Lumshe ido Sagir ya yana murmushi yana tuna kyawunta da kyawun ɗabi'unta. Rasa yadda aka yi wannan tunanin bai zo kan shi ba yayi har sai da Haisam ya zo mishi da magana. Nan da nan ya ji santa na shigan shi a hankali. Dafa shi da Haisam ya yi shi ne ya sa shi ɗagowa daga tunanin da ya tafi, ya dafe zuciyar shi tare da karkata kai ya ce, "Santa zai fasa min zuciya." A tare suka saki dariya, Haisam na girgiza kai, ya rasa yadda aka yi duk shiriri ta Sagir da bai bashi dariya ba, ko ya yi niyyar yi sai ya kasa. Kallon time ya yi, ya mai da hankalin shi kan Sagir ya ce, "I'm leaving, you should be ready, gobe 12 za mu tashi." Miƙewa Sagir ya yana amsawa da to, ba matsala. Yawa Haisam. Tsayuwa Haisam ɗin yayi yana kallon Sagir, ganin he is so serious ya sa shi shi ma mai da hankali kan maganar da Sagir ɗin ke shirin yi. "I thought gaba ɗaya 'yan uwan mahaifinka na nan Yola, amma baka yi maganin neman su ba, har kuma ka gama shiryawa tafiya wata ƙasa." Shiru Haisam yayi, yanayin fuskar shi na sauyawa ya ce, "Kana tunanin suna buƙata na? After all wahalan da amma ta sha a hannunsu ta tafi, sun kuma san ta tafi da jininsu, sun kuma san garinsu da kuma gidansu, tunda iyayenta suka ba babana aurenta, they don't care, so I also don't. Na yi rayuwana ni kaɗai ma, I'm okay, balle yanzu da nake da dangin amma da amma kanta." Bai jira amsar Sagir ba ya fice ran shi ɓace. Dafa kai Sagir ya yi yana mamakin wani irin mutum ne Haisam. Shi da ya kamata ya yi farin cikin sanin su, amma ya ɗauko wani abu ya ɗaura wa kanshi. Gaskiya ya kamata su yi magana da Hamra ko za ta iya tankwara shi. Haisam ɗin da ya yi wa farin sani, he meant what he said. Tunawa da ya yi bai karɓi namban Kudura ba ya sa ya bi bayan Haisam da gudu. A kusa da motar shi ya same shi yana buɗewa, da yake bai zo da securities ba, ya bar su da Yakub a kamfani. Sagir na isa ya sa hannu ya zara wayar da ke hannun Haisam, wacce Samsung S20 Ultra ce. Kai tsaye shiga contact, da yake ba security yake sawa a wayan ba. Cikin sauri ya samu lambar Kudura, an rubuta Lil Sis. Ɗauka ya yi ya sa a wayan shi tare da miƙa wa Haisam wayan shi, suka yi sallama Haisam ya wuce. Ta ɓangaren Hamra kuwa, yau ta je salon da Kudura suka biya gidan maman Arfa ta musu jan lalle mai kyau. Sun ɗan jima tukun suka sallame ta suka ratse gidan su Hamra, nan ma sun ɗan jima tukun suka wuce. Tana driving, motar securities na bayanta. Duk tunanin Haisam take yi. Yau throughout sau ɗaya suka yi waya. Sun saba su yi waya akalla sau biyar. Ga text messages da suke exchanging, sai take jin wani iri, ta san aiki ne ya mishi yawa, ga ita ma tana cikin jama'a. Da tunanin shi ta ƙarasa gida suka gaisa da amma. Ta haura zuwa sama tana neman layin shi, baya shiga.
A haka ta karasa ta yi wanka, ta fito ta shirya, a gajiye take. Daɗin abin ma kwanan nan ba ita ke yin girki ba, maid ɗinsu Grace ce ke yi a kicin na ƙasa tare da umarnin Haisam. Tana gama shiryawa ta faɗa gado a gajiye, bata jima ba bacci awon gaba da ita. Bayan ta tura wa Haisam text guda biyu, ta kuma tura wa Kudurar text akan ba za ta sauko ba gaskiya, ta yi wa amma sai da safe. Washe gari tana tashi baccinta ta fara gyaran part ɗinta kalkal, ta gyale shi, ta sa turarurrukan wutanta masu tsananin kamshi da tsada. Wuraren ƙarfe 10 ta gama, a lokacin har sun yi waya da Haisam sau biyu. Tana gamawa ta faɗa kicin ta fara girki. Girki ta yi musu mai rai da lafiya. Tana gamawa ta faɗa wanka shaf shaf ta fito, ganin time ɗin ya gudu. Ta feshe jikinta ko ina, ta zauna ta yi ɗan nude makeup ba tarkace sam. Ta samo atamfarta mai kyau sosai ta saka, riga da skirt ne, ya ji ado da patterns ɗin zanin. Ɗaurin Zahra Buhari ta yi mai kyau, gashinta da ya sha ƙananan shuku ya sauka har bayanta, yatsunta da style na jan lalle sai sheƙi yake yi. Ta gama 12 ta sauka gurin amma. A falo ta same su suna hiransu, gaida amma ta yi da yake ba su haɗu ba sai lokacin. Amma ma ta shirya cikin material mai kyau, doguwar riga, yayin da Kudura ta saka atamfar Superworks da suka saya a shopping ɗinsu na kwanaki, an mata ɗinkin Borno style, ta yi kyau ita ma. Zaman hira suka yi, sun fi minti 50 da zama tukun suka ji ƙaran shigowar motoci. Ba wani ɓata lokaci Haisam, Sagir da Yakub suka shigo. Da fara'a amma ta tarbe su, suka samu wuri suka zazzauna. Idan Haisam na kan matar shi, ita kuma ta sunna kai ƙasa, yayin da ɗayan ɓangaren Sagir ya kafe tashi gimbiyar da ido, da yake har ya kira ta sun fara taɓa soyayya, duk da rabin akalan maganganun shi ke zuba mata. Miƙewa ta yi ta je ta shiryo musu ruwa da drinks. Gaggaisawa suka yi, Haisam ya miƙe tare da wani ƙaramin akwati ya ajiye gaban amma. A rayuwar shi bai taɓa tafiya ya riƙo tsaraba ba sai wannan, kuma daɗin shi yake ji har ran shi, da wani ƙarami ya haura a hannun shi. Miƙewa Hamra ta yi ta nufi kan dining na falo da ba jima wannan ta sa Grace shirya abinci a wurin nasu amma har da su Sagir. Ta dudduba komai normal tukunta musu bismillah. Da yake Sagir mai saurin sabo ne, har ya sake da amma kamar mahaifiyar shi, suna ta hira yana mata fulatanci jefi jefi, kasancewar ta koyi kaɗan zamanta da su. Miƙewa suka yi suka ƙaraso, Kudura ta fara serving yayin da Hamra ta juya ta haura samanta. Tana shiga ta ji an jawo ta an rungume ta. Ƙamshin turaren ya sanar da ita waye ne. A tare suka sauke ajiyar zuciya a bayyane. A kunnen ta ya raɗa mata, "I miss you, Nuri." Murmushi mai sauti ta yi tana tashi daga jikin shi. Kallon cikin idon shi ta yi tare da yin wani far da ido ta ce, "Same dear." Lumshe ido ya yi cike da ƙaunarta ya ce, "Wallahi sanki zai kashe ni, Nuri. Kin yi kyau sosai, kina da kyau ko baki wanka ba." Dariya ta fashe da shi tana girgiza kai. Kwaɓa fuska yayi ya ce, "Tun da kin maida ni abin dariya, bari na je inda ake yi da ni." Zaro wayan shi yayi cike da tsokana yana kallon yadda ta zazzara ido. Juya mata baya yayi yana murmushi yana makala wayan a kunne, sai da ya kashe murya ya ce, "Hello baby." A matuƙar hasale Hamra ta yi kan shi ta da fuske wayan daga kunnen shi, tana shirin ganin wace mai ƙararren kwanan ce ke soyayya da mijinta. To her surprise. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin wace ce Nuri ɗin Hamra yake kira.